Idan aka ce maka "What's up?", ka amsa da cewa "Nothing much" ko kuma "Not much". Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi, darasin farko daga cikin jerin darussan da za mu riƙa kawo muku waɗanda za su riƙa muku bayani akan kalamai ko kuma in ce jimloli da suke yawo a bakunan mutane yau da gobe. Idan kana bibiyan mu, za ka samu hanyoyi daban-daban da za ka yi amsa tambaya ɗaya, sannan kuma za ka samu hanyoyi daban-daban da za ka iya yin tambaya ɗaya. Wanda hakan zai cece ka wata rana a yayin tattaunawa da abokinka ko kuma in ce da wani ma wanda baka sani ba, wani lokaci in ce mutane da yawa. To, abin da za mu fara da shi shine gajeriyar jimla kamar haka: "What's up?" Idan aka ce "What's up?", za ka ji ta yi kama da application na WhatsApp da ake chatting da shi. To, su kansu mutanen WhatsApp ɗin sun yi amfani da yadda ake furta wannan kalma ɗin gurin sawa application nasu suna. Wannan WhatsApp ɗin nan yana nufin "what is up" ne, sai dai ana ƙuntata shi sai zama "What's up". Shi yasa ma ke kama da sunan WhatsApp ɗin. Hakan yana nufin farko-farkon gaisuwa, ko kuma in ce kamar ka zo ka samu mutum ka ce mishi "Ya ne?", shine "What's up?" To, misali kai ne aka yi wannan tambaya ɗin, yadda za ka amsa wannan tambaya shine kamar haka. Na farko za ka yi cewa "Nothing much". Idan aka ce nothing, ana nufin babu, much misali da ɗan yawa. To, ma'ana babu wani abu shine nothing much. A taƙaice kawai shine ba komai. Haka kuma za ka yi cewa "Not much", nan ma dai ba komai. Sannan kuma za ka yi amsa wannan tambaya ta WhatsApp da cewa "Same old", ma'ana yadda yake. Idan aka ce old, ana nufin a daɗewa ko kuma ce shekaru, kamar yadda dai muka yi bayani a darasinmu na three letter word. Sannan za ka iya cewa "Just relaxing", ma'ana kawai ana hutawa, kawai muna hutawa. Just yana nufin kawai, relaxing kuma hutu. Idan na ce maka relax, yana nufin huta. To, just relaxing yana nufin kawai ana hutawa. Ing na ƙarshen nan yana nufin cikin yin wannan hutu ɗin, kamar dai da muke ta bayani a darussanmu na baya. Sannan za ka yi amsa wannan tambaya ta WhatsApp ɗin da cewa "I am hanging out with my friends", ma'ana gani nan dai da abokai. Kamar misali kuna shan iska haka, sai ka ce gani nan dai da abokai. Sannan za ka iya amsa wannan tambaya ɗin da cewa "Just the usual", ma'ana kamar kullum shine usual. Idan aka ce usual, ana nufin abun da yake faruwa ko kuma a kasancewan abu yau da gobe shine usual, ko kuma in ce kamar yadda aka saba. To, wannan duka hanyoyi ne da za ka yi amsa tambaya da take nufin "What's up?" To, idan kana tsokaci ko tambaya, za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin, ko kuma ka tura mana saƙon email har kullum a miningscienceschool@gmail.com. Waɗannan darussan za su riƙa zuwa muku da kalamai da kuma in ce jimloli irin waɗannan da za su taimake ku su cire ku kunya a wata rana. Idan kana so ka riƙa samun irin waɗannan darussa ɗin gabaki ɗayansu, za ka same su ne a playlist namu da muka sa mishi suna Common Word and Sentences a YouTube a Mining Science School. Idan kana da aji a Mining Science School, waɗannan darussa ɗin sun zama dole ne a gare ka. Idan kuma kana so ka samu aji, ka yi amfani da wannan namba ta WhatsApp. Mun gode sosai. Sai mun haɗu a wasu darussa na Common Word and Sentences na gaba.